أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي، وأعدلي به لساني، واشرح به صدري، واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مدة تؤمن بلقائك وترضى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمل لساني بذكرك، وقلبي بخشيتك، وسري بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. Mun gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu iko cikin falalarsa da rahamarsa, ya ba mu wannan lokaci za mu zauna za mu bayani a kan abin da yake tafe. Ma'ana, akwai watanni masu daraja wanda suke tafe, akwai watan Rajab, akwai Sha'aban, akwai Ramadan. To waɗannan watanni suna da albarka wajen Allah. Sannan kuma shugabansu shine Ramadan. To sai ya kasance shi watan Rajab an kira shi da wata ne na Allah, shi kuma wata na Sha'aban wata ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Ramadan wata ne na al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An raba Allah subhanahu ta'ala sai na Rasulullahi, sai al'umma Annabi. To shine sai kasance za mu bayanin nan na babban malamin nan a Sheikh Abdulwadud a cikin tafsirin Ulul Albab, da ya magana a cikin surata Ali Imran, ya yi magana ƙasan wannan aya inda Allah subhanahu ta'ala yake cewa: "Sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin ardu samawati wal ard uiddat lil muttaqin allazina yunfiquna fis sara'i wad dara wal khazimina ghaiza wal afina an nas wallahu yuhibbul muhsinin." Sheikh Abdul Wadud a cikin tafsirinsa ya kafa ma'ana wannan ayar a ƙasan tafsirin, ya magana falalan wata Rajab, ma'ana wanda Allah subhanahu ta'ala ya ba shi iko sai ya yi, amma ba farilla ba ne. Azumin Ramadan shine farilla. Duk wasu azumi da ake yi ana yin su ne ba don kuma ba, saboda neman kusanci da Allah, domin shi azumi Allah ce azumi na shi ne, shi zai ba da lada, ba san abin da Allah zai ba da ba. Shi Allah subhanahu ta'ala yake cewa: "Sari'u", ma'ana ku rage-rage ko ku gaggawa, ila magfiratin min rabbikum, domin ku nemi gafarar Ubangijinku. Duk hanyoyin da bawa zai zama zai samu kusanci da Allah, to lalle ya bi, domin Allah ya ce ku gaggawa zuwa neman gafara ta. Ma'ana duk wani aiki da za ka yi wanda zai saka kusanci da Allah subhanahu ta'ala, to ka aikata shi. Duk wani aiki da za ka yi wanda zai raba ka Allah subhanahu ta'ala, lalle ka guje shi. To shine Allah yake kiran bayi nan, lalle ku ga zuwa neman gafarar Ubangiji. To ma'ana bayan farilla da azumi Ramadan shine, to azumi da ake irin Litinin, Alhamis, shi ana koyi ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma azumi wanda mutum zai yi wanda ba wannan lokacin ba, to azumi ne na neman falala. To wannan ayat ta zo da falala da yawa, to shi sa malai ya kawo ta. Ma'ana duk wanda yake azumi wanda yake ba wannan lokutan ba, to yana da falalan Ubangiji ne. To kamar irin wannan watan da zai zo, to shine mutane za su dage su yi wannan azumin. To ya ce lallai ku gaggawa, in ji Ubangiji, wajen neman gafara ta, aikin da zai kusanta ku zuwa gare ni. Sannan in kuka yi wannan, To wa jannatin arda samawati wal ard, lalle ina da aljanna wanda zan ba mutum, kowanne mutum ɗaya aljanna da Allah zai baka ta faɗin sammai da ƙasai. To wannan aljanna ba wanda ya san inda take sai Allah subhanahu wataala, domin ita saman ita kanta nan da ita zai ƙasa ma annan ita, wa ya san inda wannan yake sai Allah subhanahu wataala. To saboda haka faɗin aljannan mutum ɗaya ta faɗin sammai da ƙasai. To saboda haka Allah subhanahu wataala wannan falla ce da rahamarsa da zai wa bayansa, domin ya ce wa rahamati wasi'at kulli shay, ita rahama Allah ta luci komai. To ita wannan aljannan Allah ce uiddat lil muttaqin, an tanade ta ne ga waɗanda ya zama suna jin tsoron Allah. Saboda haka wanda ke tsoron Allah sannan kuma suka zo suka ne falalan Allah ta hanyar azumi ko ta wasu nafilfili bayan can sallah da Allah ya sama za ka yi sallah biyar a rana. To wani zai tashi cikin dare yi wani nafilfili, wani raka'a biyu zai yi, wani raka'a 10 ko 12, wani kuma zai abin da Allah ya sauka mai. To yana cikin su ma wannan sari'u, ma'ana bayan farilla da Allah ya baka, sannan kuma ka tashi cikin dare kana neman wasu wata yadda ta Ubangiji. Sannan kuma sai ya zama banda zakka da Allah ya wajabta masu kuɗi, wanda yake da kuɗi aka ce zai fitar da zakka. To sannan kuma wanda ba su da kuɗi su ma sai Allah ya ba sadaka, ₦10 ce aka iya ba da sadaka, ₦5 ce aka iya ba da sadaka. To saboda haka ita ma sadaka kanwa zakka ce. Saboda kana cikin wannan falala ta Allah subhanahu ta'ala domin neman gafara, sai Allah ya dubi kayi sadaka ne domin shi, to sai Allah subhanahu ta'ala sai ya baka, domin ya ce innama sadaqatu lil fuqara wal masakin, su ne ake ba sadaka. Ɗan biyar zaka iya ba da, ₦10 ne. Ma'ana idan wani ya dafa buhunan abinci ya ba da sadaka, kai kuma ko da abinci ne misali loma ɗaya ne ka ba da sadaka, ko rabin kwano ko kwano ɗaya ne ka ba da sadaka, Allah ta'ala zai karɓa. Ma'ana an raba sadaka ta masu hali da wanda ko ba su da hali. To sannan kuma yana cikin waɗannan mutane masu tsoron Allah, sai Allah ta'ala ya ba da siffarsu, allazina yunfiquna fis sara, su ne suke ciyar da bayan Allah a cikin lokacin sauƙin abinci. Mutum yana ciyar da bayan Allah a cikin lokacin sauƙin abinci, sannan kuma dara lokacin da ba abinci ana cikin kuncin abinci, haka yake ƙoƙari yana ciyar da bayan Allah. Wala khazimin al gaiza, sannan kuma masu haɗe fushi siffa su ne, duk masu tsoron Allah ne. Saboda haka suna ciyarwa sannan kuma suna haɗe fushi, duk wanda ya ɓata musu sai su haƙura, ba za su mayan mai ba, sai su mai da alheri. Wal afina anna, suna rangwame ga mutane. To lalle Allah wallahi yuhibbul muhsinin, yana son mutane masu kyauta, masu ciyar da abinci lokacin wahala, masu ciyar da abinci lokacin sauƙi, Allah yana son su. Sannan kuma suna ciyar da bayan Allah, suna ɓata musu waɗanda suke ciyarwa, amma kuma suna haƙuri suna ci gaba da haka. Za mu tsaya nan, mun gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu iko muka ɗan faɗi wani abu daga cikin fallar Rajab. Sannan ko idan Allah subhanahu ta'ala ya kai mu Ramadan, shi ma kafin Ramadan ɗin wannan malami ya bayani a cikin tafsirin nasa, ma'ana a cikin ƙasa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikum siyamu kama kutiba allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Saboda haka ya yi magana falala na azumi Ramadan, shi ma insha Allah za mu yi bayani a cikin fallar Ramadan ɗin, sannan kuma da wasu abubuwa da Imam Suyuti ya kawo mana kan fallar Ramadan. Sannan kuma za mu yi magana akan fallar Lailatul Qadri idan Allah ta'ala ya kai mu, ma'ana ya yi bayani ya kawo hadisai ma'ana a ƙasan, ma'ana inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Saboda haka za mu yi bayani a cikin insha Allah subhanahu ta'ala. Allah ya dada mu, ya sanya mu daga cikin bayansa da du albarkacin sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya umarce mu ya samu daga cikin bayansa wanda za mu yi wannan azumi, tunda ba na falla ba ne sai wanda ya sa kansa. Duk wanda ya yi ya sa kansa, shi ma Allah ta'ala zai ba shi wannan a cikin fallarsa. Sannan kuma ka yadda ka ba mu ikon azumin watan Ramadan, shi ma albarkacin sallam cikin lafiya da ƙoshin lafiya da komai da komai, albarkacin na Rasulullah sallam. Ka samu daga cikin bayanka yaddadu, ka samu daga cikin bayanka wanda suke intattu a wannan wata, albarkacin sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yarda da mu, ya raya harshen da salati ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Allah mu gode ma.